كان الوجود بأسره
موجودا. طه الذي
خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومعنى قوله لي خمسة أسماء.
Ai mun yi wannan.
قيل إنها موجودة في الكتب المتقدمة.
Eh, mun yi.
وعند أولي العلم من الأمم السالفة.
Haka na kuma sunaye ne waɗanda suke sanannu, yana nufin sunaye ne da keɓantattun masana na al'ummatai da suka gabata sun san shi da su.
نعم. وقد روي عنه صلى الله عليه وسلم.
Ta'aliki dai ya gabata jiya akan ma'anar abin da shugaba yake nufi da li hamsatu asma. An ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لي 10 أسماء.
Ma'aikin Allah yana cewa ina da sunaye guda 10 da zan labarta muku su a yanzu.
To.
A san da yake wannan magana.
وذكر منها طه وياسين.
Bayan waɗancan da suka gabata kuma aikin Allah ya ambacewa kuma a sunayen nasa akwai Tahi, akwai Yasin.
حكاه مكي.
Mallam Abu Muhammadin Makiyu ne ya hakaito wannan bayani.
وقد قيل في بعض تفاسير طه.
An ambata a shashin tafsirai na Alƙur'ani cewa ma'anar Tahi
أنه يا طاهر يا هادي.
cewa ramzi ne Allah yake yi da wannan haruffa guda biyu. Tahi ramzi ne na Tahiru, wato ma'aikin Allah yake kira, yana nufin ya Tahiru. Wasu kuma suka ce a'a, wato ramzi ne zuwa ga sunan ma'aikin Allah Alhadi, ya Hadi.
نعم.
Ya Tahiru, ya tsarkakakken bawan Allah wanda komai nasa tsarka ne. Ya Hadi, ya shiryayye cikin bayan Allah wanda dai da iftawar ido bai taɓa sauka gaban tafarkin shirya ba.
الله. وفي ياسين يا سيد.
Haka kuma malaman tafsiri sun faɗa cewa abin da ake nufi da Yasin, cewa Ubangiji yana nufin ya sayyidu.
حكاه السلمي عن الواسطي.
Mallan Sulami ne haka ya shi ga mallan Wasiɗi.
وجعفر بن محمد.
Da kuma al'imamu Ja'faru Sadiq ɗan Muhammadu Bakir.
وذكر غيره.
Waninsa kuma ya faɗi cewa
لي 10 أسماء.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi cewa yana da sunaye guda 10.
فذكر الخمسة.
Wanda wato yana nufin waɗanda zai ba su labarinsu a lokacin da yake labarta musu, ba yana nufin iyakar sunansa guda 10 ne ba.
نعم. نعم. فذكر الخمسة التي في الحديث الأول.
Ya ambaci sunaye guda biyar waɗanda suka zo a wancan hadisi na farko.
قال وأنا رسول الرحمة.
Sannan kuma aikin Allah ya ƙara yake cewa kuma ni ne rasulun rahmati.
ورسول الرحمة.
Ni ne annabin jin ƙai.
نعم.
Kamar da Allah yake faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ta kowace fuska.
نعم.
Rahama wajen yafe zunuban bayi. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kaga wannan yana daga mafi muhimmancin mabayyanar rahmar sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم.
Yafe zunuban bayi da samun gafara da rahama ta Allah tabaraka ta'ala a cikin arzikinsa da albarkacinsa.
Sannan ga yalwar arziki, tunda Allah yake halitta a bayan ƙasa ba taɓa samun wata al'umma da Allah ya walauta mata arziki irin ummatu Muhammadin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ma duk daga irin rahmaniya ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga yalwar ilimi, basta fil rizqi da basta fil ilmi. An ba wannan al'umma a cikin arzikin manzon Allah abin da tunda Allah yake halitta bai taɓa halitta wata al'umma da ya bata basta a cikin ilimi da kuma cikin arziki kamar ummatu Muhammadin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da irin arzikin da aka sanya a can baya, zinare, azurfa da sauran duwatsu masu tsada, har yanzu suna nan, kuma a yanzu ne ma ake daɗa tono su, a yanzu ake da arzikinsu. Zinaren da ummatu Muhammadin ta mallake shi, ta al'umma ta taɓa mallaka irinsa. Irin lu'ulu'ai da zabar jadu da zumun rudu wanda a yau ummatu Muhammadin ta mallaka, wace al'umma ce ta mallaka irinsa? To da nau'o'in arzika waɗanda a can baya ba a taɓa sanin su ba, sai a ummatu Muhammadin ɗin ma aka san. Yanzu arzikin fetur, wace al'umma ta taɓa cin gajiyarsa? Wace ta san shi? Gas, diesel, ga nan da wannan mushtaqatu na fetur. Fetur shi shi kadai sai ka samu abubuwa na sarrafawa na amfanin rayuwar ɗan adam, sai ka samu wajen 100 ko ɗaruruwa.
Subhanallah.
A cikinsa.
Subhanallah.
Robobin nan duk daga ina suke? Har magunguna ana yi, ga kwalta ana yi. Ba wato abubuwan da ake suna da yawa, ba kurin abin da ake dora mana a motoci ko kananzir da muke zuba a rishu, ba su kaɗai fetur ya ƙunsa ba. Shi shi kaɗai fetur ɗin ka ɗauke shi, irin arzikin da Allah ya ƙunshi a cikinsa ya isa. Me yasa Ubangiji tun da ya halicci duniya bai taɓa buɗe wata al'umma ta ɗan adam basira da ƙwaƙwalwa ta gano fetur ba sai ummatu Muhammadin? Duk a cikin mabayyana ne na mazaharin wannan rahama ta sayyidina Rasulullahi. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ga zunzurutun ilimin tun da kan na addini har zuwa kan na duniya. Ilimin addini da Allah ya kwarara ya zazzaga ga ummatu Muhammadin. Ba yau ake musulunci ba, ba yau aka fara addini ba, amma ba al'ummar da Allah ya kwance mata sirrin addini da sirrin shari'arsa da sirrin ilimansa da ma'arifa ma ta Allah ɗin tabaraka ta'ala kamar ummatu Muhammadin. Yanzu irin wannan nannagewa da sissikewa da tacewa da malaman musulunci suka yi wa shari'ar musulunci, ninkaya da suka a tekun kitabu da sunnatu, suka fitar da ɗima-ɗiman littafi, sai ka samu malami guda ɗaya ya littafi mai mujalladi 100. Sai ka samu malami akan bayanin hukunce-hukuncen shari'a, malami guda ɗaya na wannan al'ummar ya yi littafi guda ɗaya, ba gaba ɗayan littafansa ba, a littafi ne guda ɗaya da ya shi, sai ka same shi mai mujalladi 200. Yaushe za ka gwada a babin ma'arifa? Yau idan ka je ka gurfana gaban Junaidu, in zai faɗa maka Allah, ko ka je gaban Sahalu Tustari, ko ka je gaban Suhrawardi, ko ka je wajen Ibn al-Faridi, ko ka je wajen Jalaluddin Rumi, ko ka je wajen Abdulkadir Jilani, ko ka je wajen Ahmadu Tijani, yaya ba zai inganta ma'aikin Allah ya ce ulama an ummati ka anbiya ibani Isra'ila ba? Irin tekun ma'arifa yanzu da aka zazzagawa Shehu Abdul Qadir, ai ko annabawan da suka gabata sai haka. Yanzu irin ambaliyar da aka yi Jalaluddin Rumi, ko annabawan da suka gabata ai sai haka. Haka ulama ummati ka anbiya ibani Isra'ila. Duk da wannan hadisi yana shan soke-soke, amma ma'anar ba za ta kankaru ba. Ma'anar haka take.
Wajen shabahi. Wajen shabahi.
Wajen shabahi ba shine yanzu nake muku magana ba. Ma'arifa.
Na'am.
In ka ɗau ma'arifa, Da sanin shari'a da sanin Allah tabaraka ta'ala shine wajen shabahin. Ba ana nufin wajen daraja da matsayi ba. Ba a daraja da matsayi ma'aikin Allah yake nufin ulama ummati ka anbiya bani Isra'il ba, a baye baye mazaya da Allah yake bawa su ulama ummatihi din. Maziya kuma la taqtadil afdaliya. Shine malamai suke cewa yujadu fil nahri ma la yujadu fil bahri.
Wane mutum?
Sai a samu wata ƙorama cike da wani tarin arzikin da in ka je teku ma wannan arzikin da wannan ƙorama ta ƙunshe shi ba za ka same shi ba. Eh, to shine kaga nabiyur rahmati kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yanzu kaga dan adam irin wannan futuhatu da aka yi masa na wannan rahama ta sayyidina Rasulullahi, yana daga nan irin buɗin da aka yi wa sai annabawa Allah yake yi wa shi a babin ilimi, ba ma musulmin ba, kafiri ma sai a yi masa buɗin da a da sai annabawa ake yi wa shi.
Gaskiya ne, lalle.
Kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi. A yau kafiri mulhidi scientist yana zaune a ɗakin bincikensa, amma malakutus samawati wal ardi yana kallon su, yana ninkaya a cikin malakutu samawati wal ardi, ya harba wannan na'ura, ya harba wancan robot, ya harba wancan, wancan an harba shi wannan duniya, wancan an harba shi wannan duniya, sun tafi suna naɗe ɗaruruwan milamilai a cikin kaunu, suna lalleƙo asirin kaunu, suna turo da hotuna a nan, suna gwaje-gwaje da aune-aune na sinadarai da Allah ya damfa musu a cikin kaunu, suna aiko da nata'iju, result, a nan doron ƙasa. Wannan duk fuska ce daga fuskokin bayyanar rahama sayyidina Rasulullahi, saboda babu wata fassara da za ka yi wannan sai haka. Ba yau aka fara rayuwar ba, ba yau ɗan adam ya fara rayuwa a bayan ƙasar ba. In ma ka ce a ai wannan a bisa sunna ce ta taɗauri, a yanzu ne ai ɗan adam ɗin ya kai ga ƙabiliyar haka. A'a, ai musamman su mulhidan abin da suke da'awa yanzu, ai a wajen su rayuwar ɗan adam ba zancen dubunne kake ba, zancen miliyoyin shekaru kake. Yanzu a wajen scientist rayuwar ɗan adam za a samu wani juz'i ko ƙasusuwa ko ƙwarangwal na ɗan adam, in suka auna sai su ce wannan me wannan ƙwarangwal ɗin ya shekara miliyan 2
Ya Allah.
da wucewa.
Subhanallah.
To ɗan waye?
Yau Adamu ne. Yana yau Adamu ne.
Dama ɗan Adamu ne mana. Shi Adamun na yau ne?
A to.
Tambaya guda biyu ce.
A to.
Shi Adamun na yau ne? Wannan fuska kenan. In na kawo ɗaya fuska kuma sai na ce maka kuma shi Adamun ɗaya ne?
Ya gaba.
Adamu ɗaya Allah ya halitta?
Wane mutum?
Ai, tana nan, kana da amsa, ai ga tana a cikin anwar wajhika wa awadamin salafat bila tashrahi. Ya farkon baitin yake ne?
Min adamin wa awadamin salafat bila tashrahi.
Min adamin wa awadamin salafat bila tashrahi. Ina kamun kafa da masu ginin wannan ɗaki naka mai alfarma, tun da kan maginin ɗakin na farko Annabi Adamu har zuwa kan sauran Adamu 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 da ka halicce su sun shuɗe, wanda ƙyagen na bayanin su ma sai wanda ka yadda da shi, ka yadda ka bincina masa wani asiri na daga irin halittun da ka halitta, keɓantattunka, makusantanka, su ne kake bincina musu ire-iren wannan asirin. Amma sauran kunzumin al'umma Adamu ɗaya suka sani, amma su makusantanka sun san Adamu ba ɗaya ne wanda ka halitta. Ya ce wa awadamin, to ina kamun kafa da har waɗancan Adamu Adamu Adamun da ba kowa ya san su ba, su ma ina kamun kafa da su a wajenka. Ta biyu? Eh, ba na yau ba ne, saboda Ba na irin shekarun da Attaura ko Injila take faɗa ba ne. Sannan ka bi lissafin Attaura da Injila, New Testament da kuma Old Testament, inda za ka ƙirga shekarun da suka wuce a duniya daga bayanan Annabi Adamu zuwa yau, ba na jin har zuwa yau zai zama an cika shekara 10,000 daga bayanan Annabi Adamu, in aka bi ta Bible, sabon alkawari da tsohon alkawari. Shekarun ba za su kai 10,000 ba in ka lissafa. Ga kuma ilimi yanzu za a tono ƙwarangwal na ɗan adam, kuma ilimi zai ce wannan ɗan adam ɗin ya shekara miliyan 2, ya shekara miliyan 1. To kaga shi ilimi yana cewa Adamun ba na yau ba ne. Su ku arfai suna cewa ma a Adamun ba guda ɗaya ba ne. Amin. Allah ba mu albarkacinsu.
Amin. Wa rasulur rahati.
Kuma yana daga sunayena, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, ni ne rasulun rahmati, kuma ni ne rasulun rahati, annabin hutar da bayin Allah. Dan ko a fuskar shari'a ka ɗauka, za ka ga irin hutun da Allah ya hutar da bayi a cikin shari'ar musulunci wacce aka saukar a nuskarta ta ƙarshe ga annabin ƙarshe zuwa ga al'ummar ƙarshe. Babu wata shari'a sassauƙa da Allah ya taɓa saukarwa kamar wannan shari'a ta mu ta Sayyidina Rasulullah. In ka ƙabalta shari'ar musulunci da sauran shari'u da suka gabace ta, irin musuluncin farko na al'ummatan da suka gabata, shari'ar mu ita ce mafi sauƙin shari'o'i, ita ce mafi sauƙi.
Wa rasulul malahimi.
Gashi nan dai kullum dai ina ta faɗa dai, maimai ake ta yi. Yanzu ko wajen mabota ka ɗauka hukuncin mabota, al'ummatan da suka gabata, ba za ka taɓa bauta wa Allah ba sai a mabauta wacce an riga an gine ta da irin ƙa'idoji da sharuɗa waɗanda ya saukar. In an cika su aka gina ta da irin wannan sharuɗan, to a nan ne za ka iya bauta masa. Amma mu ummatu Muhammadin, mu da aka tashi sai aka ce mana wa ju'ilat liyal ardu masjida. Sai aka ce mu ƙasar baki ɗaya, duniya gaba ɗaya mabauta ce.
Gurin gani ne.
Kana shagon ka ka iya bauta wa Allah. Kana aji a makaranta za ka iya bauta wa Allah. Kana ƙuryar ɗakin matarka za ka iya bauta wa Allah. Kana cikin mota za ka iya bauta wa Allah. Kana jirgin sama za ka bauta wa Allah. Kana a jirgin ƙasa za ka bauta wa Allah. Kana jirgin ƙarƙashin ruwa, submarine, za ka iya bauta wa Allah. A ko ina kake, mu ummatu Muhammadin, mu guri ba shamaki ba ne gare mu a cikin bautar Allah. Inda duk sallah ta kama ka, nan ne masallacinka. A sama kake, a ruwa kake, a ƙarƙashin ƙasa kake, a bayan ƙasa kake, a jeji kake, a waje ginanne kake, kai har cikin cocin ma mu ya halatta mu shiga mai sallah. Eh, ai yanzu a Turai musulmin da suke yin sallah, sallah suke yi a coci, Allah ya yawa da su. Waɗanda ba su da ki ana bautar ba, in sun ga musulmi suna tarara gefen inda za su bauta Allah, sai su yi sai su ku zo ku yi a cikin nama. A Turai akwai gurare da dama inda coci-coci ne, masu cocin su suke izini ga musulmi su shiga su yi sallah a ciki. Wannan duk rangwamin sai mu ummatu Muhammadi. Maimakon a sauran shar'o'i da suka gabace mu, dole sai ka tabbatar da tsarki na mahallinka. Mu a tamu shari'ar, abin da ake so ka tabbatar kurin, wato ba tsarkin wajen ake so ka tabbatar ba, wato rashin najasar wajen ake so. In dai ba ka da yaƙinin waje manajasci ne a shari'ar musulunci, to a musulunci tsatsarka ne. Haka yanzu ko mashaya giya ka shiga, ba a fata kar Allah ya kawo, amma da a taƙadiri za ka tsinci kanka a mashaya, in ba ganin najasa kai Aininta ko zahirinta ba, tsatsarka ne wajen. Aka zo aka yi ruwa, waje ya caɓalɓale, ya caɓalɓale, ya caɓi. Idan ba wani asari na wani guntun kashi-kashi ka gani ba a cikin wannan caɓin, wannan caɓin tsatsarka ne. Dan ya taɓa rigarka ba komai. Ko in ma sallar ta kama ka, da zai yi ma a ce sallar ta kama ka a cikin wannan caɓalɓalin za ka yi, ba komai. To na duk rangwami ne da sassauci wanda sai mu ummatu Muhammadin Allah yau kaga rasulun rahati kenan, annabin hutar da al'umma. An yi al'ummar da idan za su duba sai Allah ya ce ku kashe kanku, shine sharaɗin karɓar tuba, ku kashe kanku. Mu ku ummatu Muhammadin abin da aka ce mana, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Mu ba kashe kanmu ake so mu yi ba kafin a karɓi tuban mu, a mu kama ƙafa da ƙofar tamu zuwa gare shi. Sayyidina Rasulullahi ya ce in dai muka kama ƙafa da shi, muka fake da shi, muka roƙi gafarar a cikin inuwarsa, ya ce to ya bayar da garantin ya gafarta, ya yafi. Amin. Wannan duk mabayyana ce ta rasulun rahati Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ko rayuwar mu ma in ka duba, yanzu akwai wata al'umma da take jin ta taɓa jin daɗin rayuwa kamar ummatu Muhammadin. Muna tafe kowa yadda ka san wani gawurtaccen sarki. Yanzu in muna tafe, yanzu wanda yake cikin mota, yanzu yaushe Kisra ko Kaisar ko Fir'auna wace ni'ima suka taɓa shiga? Yanzu ka shiga mota, ka saki esin ka, kana taɓa abinka, kana zaune dafa'an, kana shan kushin.
Makara ake ɗaukar su.
Yanzu duk mulkin Fir'auna ya ɗanɗani wata garaɓasa ta jin daɗin rayuwa irin wannan? Eh?
A makara ake ɗaukar su.
Kisra haka, Hirakula haka.
Kai, su ne manyan sarakuna.
Manyan iyayen jin daɗin duniya kenan da suka wuce ƙololuwar tasu. To yanzu mu ɗin nan fuqara'ul musulmi ne, yanzu rahar da ta zo mana arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu muna jin daɗin da hatta su Fir'auna, irin su Kisra, su Hirakulu duk ba su ji wannan daɗin ba. Ba na daɗa tuno irin wannan sai tafiya ta kama mai ɗan nisa, muna tafi a jeji a cikin mota, musamman aka yi sa'a motar akwai ɗan AC a ciki. Muna tafi sai ne ta karance karance, sai na ga ba sai an koma har zamanin ma'aikin Allah ba, sai na dinga tuno zamanin mujaddidi kurin ba. Na ce oh, na ce Allah sarki, Allah gwani, na ce yanzu su Shehu Usmanu duk dajin nan haka suka kwashe shi, suka naɗe shi cikin zafin rana, cikin ƙunar zafi da ƙura da komai da ƙayoyi, akan raƙuma da dawaki, wani zubin ma akan sawaye. Na kalle ni ga na ɗare-ɗare akan kushin na mota, raɓa ce ta isi kurin take ta bulbule ni. Wallahi sai na tuno da su mujaddidi. To kaga wannan duk arzikin wa muke ci? Rasulun rahati, annabin hutar da bayin Allah. Muna cikin hutu. Yanzu wannan maganar da ake yi ga amplifier nan, amsa kowa, gashi nan tana iyarwa, ta iyarwa da na cikin gidan nan, ta iyarwa da na wajen gidan nan, ta iyarwa da maƙotan cikin duk unguwan nan, ta iyar musu ba tare na ware murya ina ƙwalla ba, wanda inda zan ware ɗin iyakar muryar da Allah ya bani in ƙwalla ta, za ta iya fita daga cikin gidan nan. A cikin wannan rugun tsumin dirin ababen hawan da alolin zamani ba za ta fita daga cikin ƙwaryar gidan nan ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu watakila inda muna da sifika a ƙarfa, a sauran ɗinki ma sai a dinga jiyo, a kurawa sai a jiyo mu, in ta ɗauro ma a Durumin Iya sai a jiyo, yar mai shinkafa duk sai su dinga jiyowa.
Da ana ji.
Wannan duk rahatu ce ta rasulun rahati.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin arzikinsa Allah ya buɗe ƙwaƙwale, ya buɗe basira ta ɗan adam ɗin da an hutar, an kawo tahfifi a cikin rayuwa, an kawo hutu.
A cikin rayuwa. Dan ma dai mu ƙasar tamu ta samu kare arziki, muna fama da talauci na zalunci. Amma yanzu in ka je irin su Saudiya, inda ake ninkaya cikin ni'ima, cikin daula, a AC, a kasuwa a AC kake, a ofis cikin AC kake, a masallaci cikin AC kake, a gida cikin AC kake, a mota cikin AC kake, a ko'ina raɓa ce kurin take ratsa ka ta ko'ina. Musamman yanzu da mun so ba azumin nan, ba lokacin da wannan raɓar za a ji daɗin ta irin wannan yanayin ake sa. Amin. Wannan duk arziki ne na rasulun rahati. A cikin arzikinsa da albarkacinsa da Allah ya maimaye, ya baibaye mu, ya mamaye mu da wannan hutun. To Allah ka hoye mana godiya gare ka. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya.
آمين.
Amin, amin.
ورسول الملاحم.
Kuma ni ne annabin girke-girken dagar yaƙi. Ka ji wannan kishiyoyi guda biyu da aka haɗe masa. Shi ne rasulul marhamati, kuma shi ne rasulul malhamati. Rasulul malhamati kuma rasulul marhamati.
مرحمة.
An haɗa masa shi ne mai marhama, kuma a ɗaya hannun shi ne mai malhama. Damansa marhama, hagunsa malhama.
Wane mutum?
Da rahama da yaƙi duk an haɗe masa su. To a nan mafi yawan fassara da ake wa rasulul malahimi ko malhamati, wato jihadi. Abinda mafi yawan magabata suka tafi zuwa gare shi kenan, cewa an aiko sayyidina rasulullahi da tutar jihadi, da kan sakalin jihadi. To in a wannan matafiyar muka tafi ta magabata, rasulul malhamati ko rasulul malahimi, to a nan ne sai tambaya ta bujiro gare ka cewa yaya za a yi a yana rasulul marhamati kuma yaya kuma ya zama rasulul malhamati kuma? Yaya yana rasulul marahimi ya kuma zama rasulul malahimi? Ta yaya haka za ta sawaru? A lokaci guda duk shi ne, shi ne rasulul malahimi, shi ne kuma rasulul marahimi. Ta yaya haka za ta yi? Ta wannan za ta yi idan muka tsaya muka yi tadabburi. Shi jihadi, me manufar jihadi? Da aka ce shi sai na rasulullahi sunansa ne, kirarinsa ne rasulul malhamati, bayan kuma shi ne rasulul marhamati. Annabin jin kai ne kuma annabin girkin dagar yaƙi ne. To yaya da girkin dagar yaƙi da rahama za su haɗu? To ai shi girkin dagar yaƙin wanda Allah yake aiko annabawa da shi, me manufarsa wanda ake kira jihadi?
Allah ga.
Me manufarsa? Jihadi, babban manufar jihadi shine shimfiɗe imani da Allah a bayan ƙasa.
Na'am.
Imani da Allah ɗin nan ya ƙunshi abubuwa. Imani da Allah ya ƙunshi aƙida. Imani da Allah ya ƙunshi ibada. Imani da Allah ya ƙunshi mu'amala. In aka ce imani da Allah, ba tsagwaron aƙida da ibada kurin ake nufi da imani da Allah ba. Bayan aƙida da ibada, to kuma akwai mu'amala. Daka shi addinin musulunci ba lahira ce kurin ba, lahira ce da duniyar. Da haka ƙarƙashin wannan mu'amala Allah ya saukar da irin hukunce-hukuncen da ya saukar da su na shari'a, wacce ita shari'a ta kasu gida biyu, da ibada da mu'amala. To a babin mu'amala a nan Ubangiji ya yi wa ɗan adam tsari wanda waye zai iya wa ɗan adam irin tsarin da Allah ya tsara masa?
Babu.
Shi ya halicci abinsa, shi ya san kayansa.
Haka shi ya san me zai dace da mu, shi ya san meye maslahan mu, da mu da maslahar tamu duk shi ya halicce mu. Da haka ya shirya mana hukunce-hukunce da dokoki da tsare-tsare daidai da irin yanda ya fi kowa sanin yanda ya yi mu, daidai da haka shirya mana irin dokokin da ya saukar gare mu da irin hukunce-hukuncen da ya hukunta a kanmu. Da haka a ƙarshe hukunce-hukuncen shari'a me suke tabbatarwa a babin mu'amala? Masalihu lafiyayyu, ingatattu, nagartattu, yardaddu na ɗan adam. Su hukunce-hukuncen shari'a na mu'amala suke tabbatarwa, wanda a ƙarshen ƙarshe kuma a taƙaicen taƙaicewa, in ka kalli waɗannan hukunce-hukunce a ƙarshe ina za su kai ɗan adam gare shi? Za su kai ɗan adam zuwa ga shimfiɗe adalci ne a bayan ƙasa. Hukunce-hukuncen shari'a baki ɗaya na mu'amala a ƙarshe gaba ɗayan duk hukuncin da shari'a ta saukar a babin mu'amala ba wani abu da yake tabbatarwa sai adalci. Saboda an gina hukunce-hukuncen mu'amala na shari'ar musulunci akan targaɗa guda ɗaya, wanda shine la darara wala dirara. La darara wala dirara. Allah bai yadda kai ka cutar da wani ba, kuma bai yadda wani ya cutar da kai ba. To duk hukunce-hukuncen da Allah ya so mana na babin mu'amala dan a tsare wannan tushen ne. Kar a barka ka cuci wani, kuma kar a bar wani ya cuce ka. Me ake kiran wannan? Adalci. A ƙarƙashin adalcin nan ne ɗan adam zai kai ga abin da ake kira sa'ada, wanda sa'ada nan ta ƙunshi abubuwa da dama. Jin daɗin rayuwa a ƙarƙashin sa'ada yake, zaman lafiya a ƙarƙashin sa'ada yake, kwanciyar hankali a ƙarƙashin sa'ada yake, sanyin idaniya a ƙarƙashin sa'ada yake. To muddin ɗan adam bai zartar da waɗannan hukunce-hukunce na Allah ba, bai tabbatar da wannan adalci da Allah yake so a tabbatar a bayan ƙasa ba, ba ran da ɗan adam zai rayu rayuwar da za ta zama cike da abin da ake kira sa'ada. Ba a iya kaiwa ga sa'ada sai ta kan shari'ar Allah. Da haka ashe wanda shine ƙololuwar jin daɗin rayuwa da ɗan adam zai iya jin daɗinta. Jin daɗin rayuwa ba shine ka gandara gidan da ya fi na kowa ba, ka ƙera ka ƙanƙara gidan da ya fi na kowa kyau ba, ko ya fi na kowa girma, ko ya fi na kowa yawan ɗakuna, ko ya fi na kowa ƙyale-ƙyale. Ka gina ya zama kai kafi kowa, gidanka ya fi na kowa a bayan duniya. Abin da kake ɗaura kake sa na tufafi ya fi na kowa kyau, ya fi na kowa tsada a duniya. Iyalin da za ka aura sun fi na kowa kyau. Abin hawanka ya fi na kowa ƙasaita, ya fi na kowa kayan alatu. Amma kai a kan kanka, a cikin ranka, a wani hali kake raye? A nan gizon yake saƙa. Ka rayu duk a cikin wannan fadar, a cikin duk wannan wadaƙar da take kewaye da kai, kai a ƙashin kanka, ba gidanka ba, ba motarka ba, ba matarka ba, ba tufafinka ba, kai a ƙashin kanka a wani hali kake? Wannan shine abin inda turken yake. Naka sau da yawa za ka samu mutumin da bai mallaki cin yau ba da shan yau ba, bare ya mallaki na gobe. Ka samu ko mutumin da ya mallaki in siya ne, za ka iya samun mutumin da Kanan nan gaba ɗaya, jihar Kanan nan gaba ɗaya zai siye ta bai san ya yi komai ba. Amma za ka iya ajiyewa a mizani, ka ajiye wannan mutumin, ka ajiye talakan da ba shi da cin yau ko shan yau bare na gobe. Amma irin halin kwanciyar hankali, sa'adar da wannan talakan yake ciki, wannan garnaƙaƙin hamshaƙin multibiloniya ɗin baya cikinta. Mu salin alin muke kwanciya a gidaddajinmu, ba mu da wata fargaba, Ba mu da wani tsoro, walillahi alhamdu, cikin irin aminci da Allah ya kewaye mu da shi. Amma kana kwance, in ma akwai wani abu da zai tayar maka da hankali, ba abu ne da ya shafe ka ba. Kana kwance sai ka je wani miliyoniya ya saki bindiga ham cikin dare. Can an jima sai ka ji wani shi ma ya harba tasa pau. Duk dare a inda za ka iya jiwa za ka dinga ji wannan harbe-harben. To ba fa harbe-harben komai, masu hali ne suke wannan harbe-harbe ne. Me suke cewa? Lami sasa.
Barazana suke.
Eh, barazana ce, karfa ku doso, shine saƙon da suke yi. To dan haka Bahaushe yake cewa wai wani hannun ga Allah baiwa ne. To Allah ka sanya mu da cikin masu godiya. To dan haka ta nan idan muka kalli jihadi shine ƙololo abin da jihadi zai tabbatar ga ɗan adam. Ashe shi kansa jihadin rahama ne, jihadin kansa rahama ne. Saboda a ƙarshe jihadi ba manufarsa kurin a sheƙar da jinin bayi ba. Me Allah zai da jina ne in an zubar da su? Kurin a tasa mutane, a rarraɗe su, a gididdiba su,
A zuba da jini.
Ina ruwan Allah da wannan? Akwai wata manufa ce a ƙarƙashi wacce ita ake so a tabbatar, ba zub da jini nan ba. Kuma don haka ma ai shi zub da jinin ma bai halatta ba kuma bai inganta ba, sai ya zama dole, sai ya zama tilas, sai an rufe dukkanin ƙofofin, sai ya zama babu wani zaɓi da ya rage. A sannan ai ake kuma komawa ga wannan layin wanda an koma gare shi kuma me ake so a cimma a ƙarshen dai tuka tiki tik. Duk da a yau in na tashi a rediyo wani abin nake jin ana faɗa, shi dai Bahaushe abin da na san ana faɗa ƙarshen tuka tiki tik. Na mance shirman da suke faɗa yanzu a rediyo, amma ba haka suke faɗa ba yanzu, sun canja. A Hausa ta shiga uku. To kaga don haka shi sayyidina Rasulullahi shine rasulul marhamati kuma shine rasulul malhamati. To wannan idan mun tafi ma fa kenan zuwa ga matafiyar su magabata yanda suke fassara rasulul malhamati ko kuma rasulul malahimi, wanda ni alhamdulillah a bana da na zo gurin nan ni kuma an mun wani sabon haskawa, wata sabuwar haskawa. Ni a nan abin da aka haska mun, rasulul malhamati ba jihadi ake nufi ba, ba yaƙe-yaƙe da sayyidina Rasulullahi ya yi su a tsawon rayuwarsa ba a fagen inganta addinin Allah, ba su ne malhama ko malahimu waɗanda ake nufi har aka yi masa kirari aka sa masa sunan rasulul malahimi ba. Idan da jihadi ne ai duk annabawa da sai su zama, duk sai su zama rasulul malahimi ko rasulul malhamati. Ai da dama da cikin manzannin Allah duk sun yi jihadi, kuma wataƙila ma da za a ƙiyasta ma adadin rundunonin da wasu manzannin suka yi yaƙi da su da adadin rawukan da suka zuba a fagagen dagar jihadin da suka yi, wataƙila za su ninninka irin rawukan da suka zuba ne a zamanin jihadin da Sayyidina Rasulullahi ya jagoranta. Da kaga wannan sai ta nuna ashe ba wannan ne mafitar rasulul malahimi ba. Rasulul malahimi abin da Allah ya haska min labari ne na gaibu, wato labari ne na gaibu cewa ummatu Muhammadin ita ce al'ummar da tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe, kuma mu ne al'ummar ƙarshe ɗin, Allah bai taɓa wata al'umma mai yaƙe-yaƙe da zub da jini ne ba irin ummatu Muhammadin. Daka wannan malahimu ba na ma'aikin Allah ne shi akan kansa ba, na al'ummarsa ne. Wato alal haƙiƙa da aka ce rasulul malahimi, wato rasulu ummatil malahimi, rasulu ummatil malahimi. Idan za ka tsaya ka yi wani waiwaye adon tafiya na yaƙe-yaƙe Wanda wannan al'umma ummatu Muhammadin ta gwaggwabza, irin rawukan da aka shekar a bayan ƙasa a cikin wannan al'umma tamu ta ummatu Muhammadin, tunda Allah yake halitta ba wata al'umma ta taɓa irin wannan marisuwar rawuka. Idan ka ɗau daga misalai gajerai da zan iya bamu, akwai shahararrun yaƙe-yaƙe. In muka ɗan tsakuro daga ciki, in ka ɗau yaƙin da ake cewa yaƙin duniya na ɗaya, yanzu yaƙin duniya na ɗaya ana iya saraukan da suka halaka suka salwanta a cikin wannan yaƙin da aka gwabza, ƙasashen Turai suka gwabza kuma suka jajjawo sauran ƙasashen duniya suka shigar da su ciki. Ana ƙiyasin an halakar da ran ɗan adam daga miliyan 16 zuwa miliyan 30 da wani abu a yaƙin duniya na ɗaya. A yaƙin duniya na biyu, abinda ake ƙiyastawa rawukan ɗan adam da aka sheƙar a bayan ƙasa daga miliyan 70 zuwa miliyan 85 ƙiyasin yake. Ba su gaza miliyan 70 ba tabbas, kuma za ma su iya kaiwa miliyan 85 ɗan adam ɗin da aka halakar a bayan ƙasa a yaƙin duniya na biyu. In ka ɗau yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Iraq, gurguzun masu la ilaha illallah, la ilaha illallah da la ilaha illallah, Allahu akbar da Allahu akbar, suka gwauza yaƙi, suka dinga sheƙar da rawukan na tsantsar musulmi ya su ya su. Gwamnatin Saddam da gwamnatin Ayatollah Khomeini, a wannan yaƙin da suka dinga gwauzawa, rawukan muminai da aka sheƙar a Iran sun yi hasara ta rawuka da bata gaza 120,000 ba. A Iraq sun yi hasarar rawuka wanda ba su gaza ta 60,000 ba. Taƙariban in ka haɗa su wajen zancen 200,000 ake. In ka komo yaƙin da Amerika ta yi da Saddam, wanda suke cewa Asifatu Sahara, yaƙin kawar da gwamnatin Saddam, farmakin da Amerika ta yi gangami, ta yi ganganku a duniya, ta je ta farwa Iraq, an zubar da rawukan ɗan adam a wannan yaƙi tsakanin 70,000 da 100,000 kafin a abuce gwamnatin Saddam. Idan ko ka komo yaƙin da ake na kwana-kwanan nan, wanda alhamdulillahi kamar da na faɗa a ko rana farko ne ko rana ta biyu, muna gode wa Allah, saura ƙiris a ce ma an gama yaƙin nan gaba ɗaya, yaƙin da aka yi a Suriya, wanda Allah haƙiƙa ƙwarya ƙwaryan yaƙin duniya ne na uku aka yi shi a Suriya. Saboda kusan duk gaggagaggan manyan ƙasashe na duniya akwai hannunsa a cikin wannan yaƙin da aka yi. A wannan yaƙin da aka yi, wanda shi ma gurguzun musulmi ne suka tafi lahira, an kai ran musulmi wanda bai gaza mutum 400,000 ba lahira a cikin shekara da bata wuce shekara 10 ba ana gwabza wannan yaƙi, mutum 400,000 ake ƙiyastawa. Yaƙin da har yanzu yana nan yana ci ganga-ganga, wanda alhamdulillahi daga jiya na samu labarin an samu tsagaita buɗe wuta, yaƙin ƙasar Yaman ake, wanda Saudiya ita kuma ta yi ganganku na rundunar 'yan Najadu suke farwa bayan Allah miskinan ƙasar Yaman, suke babbake suke dandake su. Daga farkon yaƙin zuwa sanda masu ƙiyasin da na ɗan yi bincike na liƙa abin da suka ƙiyasta, an zuba da rai na ɗan adam a ƙasar Yaman a wannan yaƙin da Saudiya take jagoranta ake sheƙar da rawukan musulmi a cikinsa, an halakar da musulmi da ba su gaza mutum 370,000 da 'yan kai ba, wato an doshi 400,000 shi ma. Idan ka koma yaƙin Makul, wanda suka girgiza duniya gaba ɗaya, wanda a ciki musamman duniyar musulunci da musulmi, Magul da suka taso bil'adama a bayan ƙasa, yau su farwa waɗannan, gobe su farwa wannan, jibi su farwa can, yaƙi yau, yaƙi gobe. Abin da ake ƙiyastawa magul sun kai lahira a bayan ƙasa, ana ƙiyasta cewa wannan yaƙe-yaƙen na magul ya yi sanadiyar zubar ran ɗan adam a bayan ƙasa wanda bai gaza mutum miliyan 52 ba. Yaƙin magulkur. In ka koma cikin tarihi har wa yau, alhurubu salibiya, crusade, yaƙin kiristocin duniya gaba ɗaya da suka yi ganganko suka farwa al'ummar musulmi a ƙasar Sham da sunan ƙwato Baitul Maqdisi daga hannun musulmi. A wannan yaƙin kaɗai da aka dinga wanda Turawa da sauran kiristoci na duniya baki ɗaya suka yi ganganko suka kifi akan wannan yanki na ƙasar daular musulunci, sun kai tsakanin nasu da namu da aka rasa, an rasa ran ɗan adam da bai gaza mutum miliyan 6 ba. Alhurubu salibiya. To ɗauko min yaƙe-yaƙen colonialism, yaƙin 'yan mulkin mallaka, da yaƙe-yaƙen da aka fafata da su wanda suka mallake ƙasashen ta ƙarfin tsiya suka yi wa al'umma ƙaharu, da kuma yaƙe-yaƙen da aka fafata na fatattakarsu, na ƙwatar 'yanci daga hannunsu. A Jaza'ir ita kaɗai, kurin na baku misali da Jaza'ir. A Jaza'ir ita kaɗai, yaƙin da aka fafata tsakanin 'yan mulkin mallakar Faransa da al'ummar musulman Jaza'ir, sai da ba a lissafin su sojojin Faransa da mutanen Faransa, gurguzun musulmi masu la ilaha illallah waɗanda Faransa ta yi sanadiyar halakarsu a yaƙinta na mulkin mallaka a cikin ƙasar Algeria, Jazair, an halakar da gurguzun musulmi sama da miliyan 1 a Algeria. To yaya yaƙe-yaƙen da Faransa ta yi a sauran ƙasashen duniya? Yaya yaƙe-yaƙen da Ingila ta yi? Yaya Portugal? Yaya Spain? Yaya Italy? Yaya Germany? Ka kuma ɗauko irin yaƙin basasa da ya dinga faruwa a ƙasashe daban-daban. Yanzu ko mu nan Najeriya, yaƙin basasa da aka yi a nan, yaƙin Biyafara, yanzu mutum nawa aka halakar a ƙasar nan? In ka koma cikin tarihi manya-manyan ƙasashe da aka yi yaƙin basasa a ciki, yanzu in ka ɗau China, wacce ita tafi kowa yawan al'umma, irin basasa da aka dinga a cikin ƙasar China, akwai yaƙin basasa da aka yi shi a cikin China sai da ya kai mutum miliyan 20 lahira. Akwai wanda ya kai mutum miliyan 30 lahira. Akwai wanda ya kai mutum miliyan 35 lahira. In ka ɗau Rasha, ita ma an yi. A Rasha an taɓa yin yaƙin basasar da sai da aka halaka Rashawa mutum miliyan 20. To idan ka kalli duk waɗannan yaƙe-yaƙe, a wace al'umma aka taɓa yin wannan yaƙe-yaƙen? Ba a taɓa yin wannan yaƙe-yaƙen ba sai a ummatu Muhammadi. Ƙazaman yaƙe-yaƙe wanda aka yi marisuwar sheƙar da jinin ɗan adam a ciki, ba a taɓa yi kamar wanda aka yi a wannan al'umma ta ummatu Muhammadin ba. To yaya ba za a labarta da gaibu a kira annabinmu da rasulul malahimi ba? Irin wannan zub da jini ne da ake yi a cikin zamanin wannan al'umma ta ummatu Muhammadin. Ni abin da aka haska min kenan, wannan shine haƙiƙar abin da ake nufi da aka kira shugaban sallallahu alaihi wasallam da cewa rasulul malahim, wato asalin lamarin ummatul malahim ce, tunda shine rasulun na ummar, da haka ya zamo rasul ummatul malahim sallallahu ta'ala
sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin.
Wa ana al-muqaffi.
Allah ka laddafa mana.
Amin.
Allah ka laddafa mana.
Amin.
Yanzu ka ɗauko rawukan da suke ta zuba ɗin nan, ba gama da Boko Haram ba, yanzu 'yan kidnapping suka yi dake, bayan 'yan kidnapping kuma yanzu ga 'yan IPOB suna mara musu baya ana yi. To kuma ba mu san Allah dai ka tsayar haka, su ma waɗannan ɗin duk Allah ka kawo mana ƙarshen su, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin, amin.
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 Wa ana al-muqaffi qaffaitu an-nabiyina.
Ni ne almuqaffi mai biye wa annabawa, na biye musu, wato na zo a bayansu, na zo a ƙarshe.
نعم، وأنا قيم.
Ni ne alƙayyimu.
نعم، والقيم الجامع الكامل.
Alƙayyimu, daga ma'anonin alƙayyimu, wato wanda ya tattarar da dukkan alkhairi, wanda ya tattarar da dukkan kamala.
كذا وجدته ولم أروه.
Alƙali ya ce aka na samu wannan fassara da aka yi alƙayyimu a rubuce, a ba'alin rubuce-rubuce na ba'alin malamai magabata, amma ba ni da isnadi na ruwaitar wannan bayani da kaina zuwa kan malamin, asalin malamin da wannan bayanin ya fito da gare shi. Na sami shi ta kan abin da malaman hadisi suke cewa wijada, ta kan wijada a littafin wani malami na karanta na ga wannan bayani, amma ba ni da isnadi daga kaina zuwa kan shi wanda ya wannan rubutun bayanin wannan suna na ma'aikin Allah na alƙayyum.
وأرى أن صوابه قثم بالثاء.
Alƙali ya ce amma ina ganin watakila daidansa shine ƙusamu, wa ana ƙusamu, ba wa ana ƙayyimun ba. To me zai hana duk su zama daidai ɗin? Su waɗancan ɗin na ƙayyimu daidai ne, kai ma alƙali na kan daidai ne. Yana daga sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙusamu. To kuma babu wani baike in ya zama daga sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama Qayyim. Gashi nan Shehu Abdul Qadir yana faɗa, wa arsala fina Ahmad al-khalqi rahmatan ko qayyiman nabiyyun bihi qama al-wujudu wa qad khala. Wa arsala fina Ahmad al-khalqi qayyiman nabiyyun bihi qama al-wujudu wa qad khala, in ji Shehu Abdul Qadir. Wa arsala fina Ahmad al-khalqi, Ubangiji ya aiko mana mafi yabawa a cikin bayin Allah gaba ɗayansu, shine al-Ahmadu daga dukkan khalqullahi tabaraka ta'ala. Qayyiman, yana matsayinsa halin kasancewarsa qayyiman, mai tabbata a bisa addinin tautar, matabbaci akan tafarkin tautar, as-sirat al-mustaqim. Al-qayyim wato al-mustaqim, as-sabitu ala sirat al-mustaqim. Ko kuwa fassarar da shi Shehu Abdul Qadir din yayi da kansa, Allah ya ƙara masa yadda, ya fassara mana da cewa qayyiman da ya ambata wannan suna na ma'aikin Allah, me ake nufi da qayyiman? Yace nabiyun bihi qamal wujudu wa qad khala. Abinda ake nufi da qayyiman, wato bihi qamal wujudu wa qad khala, annabin da da shi ne Allah ya tsayar da samuwar sauran samammu a bayan babu su samammu da gare shi, shine ce nabiyun bihi qamal wujudu wa qad khala. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salati, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina
نعم، بالثاء كما ذكرناه بعد عن الحربي.
Da sa malam yakan ce samaulu, kamar da muka ambata ga mallan Harbi.
وهو أشبه بالتفسير.
Wanda wannan fassara da aka yi na cewa ma'anar alƙayyum shine aljami'ul kamilu, shi yafi kamata da usamu, amma ba qayyimu ba. Ta fi dacewa da usamu, wanda abin da har yasa alƙalin kenan yake ganin watakila da ɗan gyara ba qayyimu ba ne, usamu ne, saboda fassarar da aka yi aka ce aljami'ul kamilu. To aljami'ul kamilu shine fassarar usamu.
وقد وقع أيضا في كتب الأنبياء.
Wanda ya tattarar da dukkanin alkhairi, alkamilu wanda yake kamili, wanda ya tattarar da kamala dukkan alkhairi, kamar da Aminu Jeshi yake faɗa, kamilu laula kamalatu lam takun yawman kamalatu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Al-insanul kamilu kenan.
Amin. Dan adam ɗin da shi kaɗai za ka togace a yanda za ka ce mutum tara yake bai cika 10 ba, to banda manzan Allah. Idan dukkan mutum tara yake bai cika 10 ba, to sayyidina Rasulullahi ya cika 10, ya cika sama da 10, ya cika 10, ya cika 100, ya cika 1000, ya cika miliyan, ya cika biliyan, ya cika ila ma sha Allah, har zuwa ƙarshen adadi. Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
وقد وقع أيضا في كتب الأنبياء.
Kuma ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin littafan annabawa.
قال داود عليه السلام.
Annabi Dawudu alaihi salam ya faɗa.
اللهم بعث لنا محمدا مقيم السنة بعد الفترة.
Ya Ubangiji, ka aiko mana Annabi Muhammadu, wannan babban bawa naka, shugaban annabawa da manzanni, wanda zai tsayar da shari'arka bayan yanaka ta wahayi da yanaka ta manzanci.
فقد يكون القيم بمعناه.
To qayyimu zai iya kasancewa in muka tabbatar da shi ɗin cewa qayyimun ne ba kusamu ba, kuma hakan ne, akwai qayyimu kamar da akwai kusamu ɗin. To ma'anar qayyimu, to allazi yuqimu sunnata ba'da al-fatrati, wanda zai komo da tafarkin Allah, shari'ar Allah, ya komo da ita ras kyam a bayan ƙasa bayan ta riga ta rididdige, ta mutsitsike a bayan ƙasa.
نعم. وروى النقاش عنه صلى الله عليه وسلم.
To gashi ne dai kuma abu yana nema ya zama ta leƙo ta koma.
نعم.
Shari'a dai, abin da dai kusan yanzu muke riƙe da shi ibada ce, amma mafi yawan mu'amalatu mun yi nisan kiwo. Mun ce jihohinmu jihohin shari'a, mun ce za mu tsayar da shari'a, amma ban san wace irin shari'a ake tsayawa ba a jihohinmu. Shi ne sai da na faɗa ne halin nawa na tara aradin a lokacin da kuna ganiyar taku sai shari'a sai shari'a, na ce a'a, na ce ba girin girin ba. Mai kalma ta gaskiya na gaya muku da na ce ni iya abin da na sani ko a gaban Allah shaidar da zan ba kenan, ban ga al'ummar da za a tsayar mata da shari'a ba a yau, ban ga kuma jagororin da za su tsayar da shari'ar ba. Zaka da musulmi suka taso suna ta wannan baloƙoƙo, shari'a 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 shari'a, na ce wayan a ci dai, wayan a ci dai, ku laɓe a bayan shari'a ku karɓi mulki, iyakar ta kenan. Ku yi ƙarya da shari'a ku hau kan karaga, iyakar magana kenan, kuma abin da ya faru kenan. Da yanzu komai ƙin mutum gare ni zai tabbatar abin da na gaya muku nan a sanda ake ta kamfen ɗin shari'a shari'a a yau, abin da ake cikinsa kenan, ba yau ba, tun daga sanda aka ce ana shari'a har zuwa yau abin da ake cikinsa kenan. Da haka ni a wajena ina ma da ba ku ɗauko abin da ya fi ƙarfinku ba. Ai ba'adu sharri a haunu min ba'adi. Da mu zauna mu ba ga shari'ar ba, ita kanta dimokuraɗiyyar mu ba ga dimokuraɗiyyar ba. To ina ma mafi sauƙi-sauƙin tabbata a yanzu a tare da mu abin da ake cewa dimokuraɗiyyar, wanda kuma ita dimokuraɗiyyar nan in muka tsaya ma muka kalle ta ta fuskoki da dama tana masala mana ma shari'a. To a bi ra'ayin al'umma wajen shugabanci, wajen jagoranci, a karkata wajen inda ra'ayin mafi yawan al'umma yake, mafi rinjayen al'umma, shugabanci ko jagoranci na mafi rinjayen al'umma, me ya karan wannan da addinin musulunci ko shari'ar musulunci? Wannan ya karo da musulunci? In dai dimokuraɗiyya tana nufin wato mulkin al'umma ta mallaki kanta da kanta, wato ba gado ba, ba bakin bindiga ba, ba wani abu na daban ba, ya zama ƙuri'a za a jefa, 'yan takara su tsaya, kowa ya tallata abin da zai tallata daidai da irin tallan da kuka yi, abin da kuka yi mutane alƙawura, a fece fage, A zaɓe ku, a jefa muku ƙuri'a. Me aibin wannan a musulunci? Yanzu in ka dubo irin khilafa, tsari na khilafa a bayan Sayyidina Rasulullahi, irin hanyoyin da aka kafa jagoranci a musulunci a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun a sannan daga irin jawaban da na dinga yin ku kenan, da musulunci bai fito da tsari na jagoranci na bai ɗaya ba. Saboda in ka ce musulunci yana da wani tsari na shugabanci, na jagoranci guda ɗaya tilo, wanda dole shi za a hau, dole shi za a bi. Na ce to yadda aka shugabantar da Sayyidina Abubakar.